Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Yau ina tafe da gwarzon nan, fitaccen namiji kuma ɗan siyasa a cikin jihar Katsina. Shine bakona na wannan fili da na sa ma suna Siyasar Mu a Yau. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, wa alaikum salam. Sai dai kai kuskure.
To, wurin me kenan?
Yawa, yaron ɗan siyasa. Yanzu muke tasowa.
To shikenan. A bashi yaron ɗan siyasa, amma dai ni na san idan babu mai koyo gwani karewa yake yi.
Eh, gaskiya.
Za mu so ka ga masu kallo sunanka.
Haka magabata suka faɗa. To, da farko dai sunana Anas Mukhtar Magina.
To alhamdulillah. Za mu so ka ɗan yi briefing na tarihinka.
To, ni dai yaro ne matsakaici kuma abokin manya.
Na'am. Gaskiya.
A haife ni a unguwar Sarin Kuka shekara ta 1991.
Masha Allah. To, ya labarin karatu?
To, karatu alhamdulillah, na yi firamare a Sararin Kuka Primary School. Daga nan na yi JS1 a nan Gwamman dai Ƙofar 'Yan Ɗaka. Na fara SS1, daga nan na tsallake na tai Kano kuma. Can na tai na yi Abu Hanifa. Daga Abu Hanifa na dawo na jona Polytechnic a shekara ta 2013 muka gama Polytechnic. Yanzu haka in Allah ya da muna cikin karatu, nan da shekara ɗayan Allah ya da zan mallaki kwalin digiri ne ma.
To alhamdulillah, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Duk da ka ce yaron ɗan siyasa, za mu ce ba rikakken ɗan siyasa ba. Za mu so ka ga masu kallo wace jam'iyya ce kake goyon baya ko kake cikin ta yanzu.
To, alal haƙiƙa duba da abubuwa. Mu a baya da mu aka kawo jami'ar APC. Duba da in ka duba da a shekarun baya, Allah ka ji kan Malam Mani Gambarawa da rahama.
Amin.
Yana cikin mutanen da suka riƙe mu, ya koya mu jin kai da tausayi a gidan siyasa. Shi ne mutum na farko da ya ja ni lokacin duk ɗinkunan da kaga ana amma almajirai ni ake ba su wallahi nan garin.
Kai ake ba Kai ake ba kwangila.
Wanda gwamnatin PDP eh. Wallahi ni ake ba su.
To baka tunanin masu kallo suna iya ganin saboda an baka kwangila kake goyon bayan wannan jam'iyyar ba kawai haka nan ba?
Ba shi ba. Inda kuɗi nake so in samu ni a gidan siyasa, ni na san inda zan je in samu.
Gaskiya ne.
Eh, jami'a mai mulki zan bi. To amma ita adawa he mai haƙuri, adawa he kana da abin yi. Dan kwaɗai bai iya adawa, ka gane?
Gaskiya ne.
Wa'anda ke mulkin kai yanzu, da Allah bari in tambaye ka, cikin yaran da ke wani wannan alhaji naman wuya na lahiya lau, adawa kuma nake, ba abin da ke matsa min. In wani yahi ne ta yahi ne, Allah ka tsare mai.
To amma ba kana iya ganin wasu na tunanin idan ka ci naman yau ka lahiya lau ba, wani zakaran da Allah ya nuha da cara ko ana mazuru ana shahu sai yayi, akwai wanda ko ruwa ya sha sai ya ji lafiya lau.
Baka gane. Ina ji Hausa ce ne ma.
Eh, haka.
Ba wai gori bane ko ta magana. Na ce ma adawa nake yi, amma har yanzu lahiya lau nake ko.
Gaskiya ne. Har yanzu lafiya lau kake?
Lahiya lau nake, ga na abina dumur dumur.
Gaskiya ne.
Ka gane, ba ina wai wani abu ne.
Ka suna so su ta yi wurin wasu da kace wa'ancan yaran misali.
A'a, baka gane ni na.
No.
Su masu adawa. Ai ba inda ba wannan.
Ba inda ba adawa.
Musulunci kahirci.
Gaskiya ne.
Misali, mace namiji ko mina da wannan.
Gaskiya Hakan.
Ai yana da yaro ne misali da yaran 'yan siyasa na opposition party.
Gaskiya ne wannan magana. Amma wasu za su yi tunanin kawai kamar ka taɓa fitowa takara an hana ka kujerar da kake tunanin kai ka ci, shi yasa ka dawo haka kake ta faɗin maganganu.
A idan na ci Ni na ci, mun ci zaɓe an asa, amma ka waɗi domin Allah, dukkan wanda suka ci zaɓen da mu gaya mu wace hidima ta muka wasa ni muka wannan, ai mun gode ma Allah.
Gaskiya ne wannan.
Kuma jin daɗi ne kamar hito siyasa al'umma su karɓe ka su yi ka, babu abin da ya kai wannan farin ciki.
Yanzu a jam'iyyar PDP ta jihar Katsina, wane ne ubangidanka a siyasa?
To, Allah ka ji kan Malam Mani Gambarawa da rahama.
Amin.
Kuma mu tun da muka taho PDP, mu mun bota ne da karan kanmu, ba wani kai mu tun da muka taho muke gwagwarmaya. Akwai abokanmu wanda yanzu haka sana APC da menene, kan daga matakin wanda muka warka neman mukamai.
Abokanka wanda kuka ci PDP din tare?
Wanda muke PDP.
Kana ne sun yi bakin kaza kenan? Sun ci sun goge baki.
Ai, ka san ita siyasa kasuwar buƙata ce ga wasu. Ni kuma na ɗauki siyasa kawai aƙida ko wani abu da zan iya kawo ma mutane ci gaba ni a tunanina.
Wani kuma kasuwa ce shi ya ɗauka.
Kamar yadda kace kai ba rikakken ɗan siyasa ba ne, cikin Katsina akwai rikakken ɗan siyasa da ya wata magana cewa ita siyasa ba ta da masoyi na dindindin, haka kuma ba ta da maki na dindindin, amma kai kana cewa kamar you are not going back.
To, gaskiyar magana ko, ni dai alal hakika yau in APC za ta yi abin da ya na baya, al'umma su samu sauƙin rayuwa, a dawo yanda ake da, mutane su da hayyacinsu.
No. No. No.
Amma yanzu na rantse da Allah, in ka zo da abin ƙarin ruwa da awon jini, duk majalisar da ka tsaya kowa sai ka ji jinin shi hau.
Kana cewa APC.
Shin ina gaya ma da za ta dawo ta gyara, ta gyara ta komai, a da me za ka yi?
No. APC kanta kake magana ko mutanen cikin APC?
Ita APC an gina ta ne an gina ta ne An gina ta ne da zalunci.
Dan an ce babu inda babu kuma babu inda ba.
Tun da aka tawo Tun da aka fara ake cikin bala'i, da bala'i suka fara daga wannan sai wannan kulle wata ga sanan abubuwa da dama, ka gane?
Tun tushe. Allah ji kan Mani Gambarawa, shine uban gidanka a siyasa a PDP a jihar Katsina.
Tsakanin da Allah, yawa a baya yana ɗaya daga cikin mutane da suka azama a ginshiƙi na siyasa.
Na. Gaskiya ne.
Kuma yana cikin mutane da suka koyar da mu turba ta mu yi siyasa don mu kawo mu al'ummar mu ci gaba.
Gaskiya ne. To yanzu da Allah ya mashi rasuwa kenan, baka da wani makwafi ne me gane maka gaba ko a'a? Kana da shi?
Ai ai Misali, ai ita siyasa da gaban to mun gaya ma muna siyasa a karin kanmu.
Na.
Ita gidan siyasa daban, ɓangaren kasuwanci ko wani abu daban.
A'a, a siyasance din wani ne uban gidanka a siyasance
A gidan siyasa ni gaskiya jam'iyyar PDP ita ce wannan dina, saboda akwai Gaskiya ni ita kawai ni.
Ita ce uwar gida baki ɗaya. Kenan kana ne duk wani babba a jam'iyyar PDP inda yana da martaba da girma kana martaba shi kamar shine uban gidanka a siyasa yanzu.
Ai gaskiyar magana, ai duk wanda ya riƙe girman shi ya girmama shi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya.
Ya ce.
Ko APC ka ganta na mun ga wanda suka yi duka muke mu gaishe su.
Wannan gaskiya ne.
Ai siyasa ba hauka bace, siyasa ba ba wani abu bace.
Gaskiya ne. A watan da ya gabata, watan 10 25, an yanke wata shari'a wadda ba ta yi ma duk ɗan PDP daɗi ba a jihar Katsina.
Eh, gaskiya ne.
Na san kana da abin da kake so ka tofa albarkacin bakinka akan wannan.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
No.
Lokaci ya zo da ƙarya ta hau gaskiya da bala'i, amma kuma duk yanda gaskiya aka danna gaskiya sai ta yi tsaro.
Sai ta yi tsoro.
A magana ce daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma maganar manzon Allah ba ta taɓa canza. Duk uban da ya ce zai canza ta dan wuta ne kuma.
Gaskiya ne wannan magana.
Zaɓaɓɓe daban, naɗaɗɗe daban.
Na. To kayi maganar dunkule, zaɓaɓɓe daban, naɗaɗɗe daban. Wane ne zaɓaɓɓen, wane ne kuma naɗaɗɗe?
To al'umma sai hito sun sharala, sun sha wuya, sun canza abin da suke so sun zaɓa, sai kuma a koma bayan baƙi a ƙulle ƙulle a menene a naɗa masu wani.
No. No. To amma wasu mutane suna ganin shi wanda kake cewa zaɓaɓɓen akwai wasu ka'idojin da ya kamata a ce a constitution ya cika wanda ba su kammala ba, wanda hakan ya ja aka Ce ba shi ba ne.
Ai ƙasar mu Najeriya corruption ya yawa.
Na.
Yanzu abin da bai yiwuwa kowace ƙasa ta duniya, Najeriya yana yiwuwa. Ka tsaya ka lura.
No.
Yanzu haka in ka duba America, akwai ɗan shugaban ƙasa America, an kama shi an tsare saboda ya mallaki bindiga ba bisa ka'ida ba.
No.
Najeriya zai yi saɗan tunan ba a ce ya sai bindiga ba bisa ka'ida ba. Kana tunani ya abin ya kake kallon abin?
Ba bisa ka'ida ba, kamar bai yi mata lasin ba kenan.
Da yawa bai yi mallake ta ba, ya lasin rijistar ba bisa ka'ida yi shi ba, sai da ya sai bindiga ya zo ya nemi lasin. Ka gane? Ba wai ma bai da lasin bane. To in Najeriya ne kaga ai ba wannan bane. Najeriya in dai kana da ubangida, kana da kuɗi, kuma kana jam'iyya mai mulki, shikenan. Who you know, who you know you. Haka Najeriya take.
Wa ka sani wa ya san ka.
Ai kawai haka ake tahiya. Shi yasa ba abin da ya rage mu talaka yanzu illa ya ba Allah ya ta'adda. Allah shine makami na rosa duk wani azali.
Gaskiya ne. Yanzu ne ka tunda ka ce sai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To an taɓa ɗan majalisar da ya hau wata 3 ya samo ma ɗiyan talaka aiki mutum 23. Yanzu A Katsina an taɓa yi.
A Najeriya ko a Katsina?
Kaga ai ci gaba ne ya zo mamu.
Gaskiya ne wannan.
Kuma Allah ya jarabe mu, kuma da Allah ya jarabe mu mun karɓi kaddara hannu biyu biyu.
No.
Kuma za mu ci gaba da kwankwasa, don in kana buga ƙofa wata rana buɗewa za ta.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Su yan ƙungiyar adawa wani sako kake wanda zaka ba su, musamman wa'anda ka ce sa'anninka ne a siyasance?
To tsakanin da Allah ni shawarar da nake ba har gobe abokaina ba wanda siyasa ke haɗa mu da shi.
Gaskiya.
Sai dai in ka gitta layi, to ma sai mu gitta ma.
No.
In ka lasa mu to za mu ciza.
Ka gane? Amma wallahi ba wani wanda muke haɗa da shi. Yadda in mutum ya ce ƙulla, to muna gaya mai eh cas, in ya kai rimi tsawo wallahi na taɓa shi. Amma ba wanda ba mu girmama, siyasa daban, mutunci daban.
Gaskiya ne wannan.
Amma dai wannan jam'iyyar ta APC ba ta bisa tsari.
Shin kana da wani fatan alheri da zaka masa koko dai ka kama bakinka?
Na duhu. Ta ya za ka haska? Ta ya za ka haska mai ya gane? Ka san gaskiya gaskiya ce. Gaskiya gaskiya ce, amma saboda dan wani dan abu da kake samu, sai ka doda ido ka ce ƙarya ne. To kaga ina ake wannan?
Amma su ma baka tunanin yan wannan jam'iyya za su yi tunanin ko da ku ne hakan ta faru gare ku, kuka ƙwace kujera daga wurin su, kuma murna za ku yi?
Ai ba maganin murna ko wani abu. Ai ga hili abin yake a bayyane. Ban Allah nan da ya hau ya yi abin da ba daidai ba ko wani abu, sai mu ce dama mun tura wannan. Amma tun da ya hau kaga dai abin da ya faru. Ni na sani akwai shirye-shirye wanda da an ci gaba da shekara guda to za a yi dan majalisar da ba a taɓa yi ba, kamar yanzu ma an yi. Kai yanzu na san ka san 'ya'yan talaka da aka tura su je su yi, aka tura su aiki, aka samu su permanent aiki, permanent and pensionable. Yanzu ka sani. To kaga wannan wani ci gaba ne ya same mu wanda ya kamata a ce mu ruha ma duk mai irin wannan aƙida baya, mu goya mai baya. Ni inda na ji daɗi, ni na ra'ayina kuma na goya ma wanda zan goya ma baya, Allah ya bashi nasara. Kuma da Allah ya jarabe shi da wani abu, to alhamdulillah mun gode. Ba wanda Allah bai iya jarabta ga rayuwa kuma ka an saka yi wannan.
To amma yadda kake cewa shi honorable ɗinka yana samun mutane aiki, kuna godiya, kuna jin daɗi, su ma ɗan wancan ɓangaren suna ganin yana samo ma mutanensa aiki kuma suna jin daɗi.
So aka sama sai na ina, to a zo a faɗi.
To amma na ga kamar wani lokuta ana posting cewa an samu ma wani ofa, wani ma an samu.
Kana ina a social media aka ɗaura ma Buhari aure, aka yi dina, aka yi komi kan media?
Ne an yi wannan.
To alaji.
To amma ai ya bambanta da ofa.
wannan zahiri Kai ka san mutanen da suka ta yi aiki. Kai akwai maƙotanku, yaro dan maƙotanku wanda aka tura ya te training, ka sani. Gaya ma akai. Kaga kai da ne ba jiwa ba. To alaji, ai ka zo wanda abu ya ruɗe.
Amma wasu za su ga kamar cewa adawa ka ta yi zahi yadda duk wani abin da aka yi za ka
na adawa. Me aka yi na guje? Allah ya tsare.
Duba da wancan lokacin wannan dan majalisar da ya ƙara komawa ya yi wasu abubuwa wanda ake ganin ya taka rawar gani.
Wa? Ba dan majalisa dama ka tuna akwai dan majalisa ne.
Oh, ba dan majalisa.
Akwai ne.
A ni tambayan ka ne.
Ayo, akwai.
Ba dan majalisa ne dama.
Eh.
Ba dan majalisa.
Eh, to gaskiya yanzu babu.
Ya babu?
Eh, kotu ta ansa.
Kotu ta ansa.
Kotu ta
To amma ba an rantsar da sabo ba kuma.
Aka rantsar da jiwa zaɓe.
A yanzu an wuce maganar zaɓe.
To ai wa zaɓe?
Tunda an samu matsalar da aka Wannan bigira.
A kawo wanda ya zaɓe. Dan tura ma wato wannan kaga wanda INEC ta sanar, wanda jama'a suka zaɓa. Ƙuri'a 42,000 da wani abu wacce zaɓe. Duk Katsina ba.
Tazara ko ku a'a baki ɗaya ƙuri'un da
Ƙuri'un da aka jawa mai ya ba da tazarar ƙuri'a 16,600 da ƴan kai da ƴan burtsatsai.
Haka ne, amma kotu su inda suke da ta cewa ba kan wannan zaɓen suke magana ba.
A to ai shi dukkanin abin da ka gani duniya fararre ne kuma ƙararre ne.
Wannan gaskiya ne.
Duk abin da Allah ya ɗaga sama wata rana zai sauke shi, alƙawali ne na Ubangiji.
Gaskiya ne wannan.
Mu roƙonmu Allah Ubangiji ka kama al'umma sauƙin rayuwa.
To Allah ya amince.
Wanda ke daidai kuma Allah ka ci gaba da tayar mu da shi akan daidai, wannan kuma ake kan kuskure Allah ka sa a gyara. Mu fatan mu da ya al'umma za su samu sauƙin rayuwa.
To Allah ya sa mu samu sauƙin rayuwa.
Amma ina mai tabbatar ma da cewa duk inda aka danna gaskiya da ƙarya wallahi ta yi tsaro.
Sai ta haiti.
A ta yi to wannan haka yake. Tun zamanin ma'aikin Allah ake haka.
A danna gaskiya kuma gaskiya ta hita.
Gaskiya ta bullo.
To alhamdulillah. Yanzu wani fata za ka yi ma wanda aka ce kujerar nan tana hannun shi yanzu, duk da dai cewa kai baka yarda da cewa ya cancanci wannan kujera ba?
A ni Ai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba dai za ka yi fatan alheri ba ko wani fata wanda ba?
Fatan shari zan yi. Ubangiji Allah ka sa ya zama alheri ga mutane.
To alhamdulillah.
Ni shine fata na.
To kai sallama da masu saurare ka.
To muna godiya, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mu.
Wanda muka ɓata mawa da wanda muka yi ma daidai, muna roƙo ya mu. Mu dai yara ne masu ƙananan shekaru kuma ajizai.
Gaskiya ne wannan.
Muna yi ma Ubangiji laifi ya yahe mu, balle kuma ɗan adam kuma ko da yaushe akan kuskure muke.
Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya sa mu dace.